Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Ko bayan raina na mutu na yi kuskure, ka bayyana mutane daidai ne, kuma ka nema mun gafara cewa wani ya yi kuskure, Allah ya gafarta masa. To abin da ya kamata mu yi Albani kenan da Malam Jafar, idan wani abu mun tabbatar kuskure ne a matsayinsu na 'yan adam sun yi, to sai mu nema musu gafara, mu ce malam ya yi kuskure a nan, ba tare da cin mutunci ko mazanta su ko kuma condemning ɗinsu gabaki ɗaya ba. Inda waɗannan malamai haka suka yi, wallahi ba wani matsala tsakaninmu da su, ba za mu ce sun yi sun abin nan ba. To abin da kuma nake son faɗa shine cewa akwai malaman da sun mutu yanzu. Ɗauki Dr. Yusuf Kardawi. Dr. Yusuf Kardawi, irin abubuwan da ya yi na kurakurai ga sunan burjik bila adadin, bila adadin, har ta kai waɗansu ma suna kafurta shi. Misali da yake cewa ko Allah da a sa akwatin Allah, a'udhu billahi, da na wa da nawa Benjamin, ya ce Allah ma ba zai samu 99 bisa 100 ba. Kaga wannan bisal misal, kaga ba daidai ba ne. Da Paparoma ya rasu, ya zo ya yi masa tarahum, ya ce Allah ya ji kansa. Paparoma ba rasul jarima, rasul kufur, rasul shirk, ko ba gane ba ne? Kaga wannan kuskure ne, kuskure ne. Ya ce yaƙin da ake yi da Isra'ila ba ana yaƙi ne kan, ba muna yaƙi da Yahudawa ne kan addini ba ne, mu muna idan kare ƙasarmu ne, don ƙasa muke yaƙi. Musulmi ya yaƙi kan ƙasa? Ai dalilin da yasa kenan ma mu ka ki taimakawa, tunda mu ba Larabawa ba ne, tunda na Larabawa ake tsakanin Larabawa da Isra'ila, to mu me ya shafe mu? Amma yaƙin Afghanistan da ke na musulunci na jihadi ne, an taimaka, har 'yan Najeriya sun je. Wannan sai ƙarfafa mai Yahudawa suka samu daman kashe Falastinawa, tunda ba da ya kawo musu agaji. To kai ba Balarabe ba, kuma an ce faɗa ne tsakanin Larabawa da Isra'ila ko Yahudawa da ka san wani makirci, hatta kafafen watsa labarai ce ake faɗa tsakanin Larabawa da Isra'ila, ba za ce da Yahudawa da Musulmi ba. A ko ba ne dan a kauda hankalinka, dan kai ka zanto ba ruwanka, kar ma ka taimaka a samu daman kashe Musulmi. Ka saurari BBC mana, ka saurari Voice, faɗa tsakanin Isra'ila da Larabawa ko tsakanin Larabawa da Yahudawa, amma ba za ce tsakanin musulunci musulmai da Yahudawa. A'a, kaga makircin da aka yi. To wanda ya ja wannan Dr. Yusuf Kardawi ne. Kuma an ka dubi irin su karta, su lido, su shiga sinima, duk ya halatta su. Kaga wannan kurakurai ne ga sunan a fili. Mace ta fito ta yi shugabanci, ta tsaya tsakanin maza, demokuraɗiyya, ya ce daidai ne. Ni duk littafansa ina da su, ya ce daidai ne, mace za ta yin haka. To waɗannan malaman da kai kake magana din a kansu, ai da ya rasu da su suke magana a kansa, waɗannan kurakuran ɗaya tak yawancinsu ba su ambata ba. Amma ko wani naji ya ɗan adalci ya ɗan ambata, amma yawancinsu wancan ɗin da yake su kamala Albani ɗin bai ambata ba. Kawai ya nema masa gafara, ya kuma ya faɗi ma alheransa. To in haka ne, me yasa ga wanda kurakuransa sun ninka 100% na Albani, me yasa shi baka faɗi kuskurensa ba, sai ka dawo kan na Albani? Kaga wannan babu adalci, ba adalci. Saboda haka ne ya kamata.
Inda matsalar take ma, malam.
Na'am, ci gaba.
Inda matsalar take shi da cewa aka yi waje kaza Malam Albani kuskure, a faɗi matsalar.
A faɗi matsalar, ai magana na faɗa ke.
Ga yadda ta zama kuskure.
Ga yadda ta zama kuskure, ga kuma gyara.
Double wannan abu.
Yawwa.
Amma cewa karasaka sai an tsaftace.
Wai sai an tsaftace karatun Albani gaba ɗaya.
Kaga an hana kowa amfanuwa da karatu.
Eh, sai da aka tsaftace. Kaga ai makircin kenan, kaga makircin kenan.
Babban matsalar ke ciki, mutane ba su gaba da amfanuwa da wannan.
Eh, ba za su amfana ba tunda ba tsarkake ba.
San mai tsarki ne, kamar a ce maka ruwan guba ne.
Yawwa.
Ruwan kaza aje, amma dai baka san.
Baka san wanne ne ba. Kaga ba za ka sha ko ɗaya ba, saboda gudun mai karka je ka sha na guba ɗin. To yanzu tunda sun ce karatun Albani sai an tsarkake shi, to waye mai tsarkakewan, kuma wacce rana ne da tsarkake?
To shi da mu da mun ba su aiki, malam, su je su tsaftace dan kar su ci amanar al'umma.
Eh, su tsaftace.
In ba su yi wannan aikin wato sun ci amanar musulmi. Dole je su tsaftace, su ga mutane ga kazanta da ke ciki.
Gaskiya ne.
Wato sun ci amanar al'ummar musulmi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma suna da aiki lalle, littafan musuluncin nan tun daga hadisi sai sun masa aikin nan kenan, dan su ma kowanne akwai irin wannan magana a cikin.
Akwai.
Ba wani littafi da yake tsarkakake daga sama shi in ba littafin Allah.
In ba littafin Allah ya ka samu.
To kaga shi ma ya kamata duk su yi aikin wannan.
Eh, a tsarkake su.
A tsarkake su to kenan. Kaga sai a tajdidi kenan kuma littafi.
Allah ka raba mu da hasada.
Fahimta wa za a aiki, kamar da malam gani a to fahimta wa za a aiki. Fahimtar su din shi ne sun yi wa ma muna jira.
Eh, mu ma muna sai mu tsarkake nasu.
Ga farko ma mun fara tsarkake interfaith. Shi wannan magana shi ya zo da interfaith na da gargaje shi a nan na masa yaƙi.